Pi Network, Pi Network. Yan uwa, ina son in yi wasu bayanai. Akwai tambayoyin da aka yi min anan, ina son in amsa su. Saboda haka kai haƙuri ka biyo ni, zan amsa wannan tambayoyin. Amma kamin amsa wannan tambayoyin, ina son ɗan wani tsokaci akan wato manufar ƙirƙirar Pi Network. Duk da yake na yi wasu bidiyoyi a baya akan manufar ƙirƙirar sa, amma na fahimci hatta wasu ƙwararru waɗanda sun jima cikin al'amarin, na fahimci cewa ba su ma fahimci manufarsa ba, ko sun fahimta amma da gangan suke yi. Ba wai ina nufin wanda bai fahimci yadda na fahimta ba ya yi kuskure ko wani abu, a'a. To Allah ya min fahimta kyakkyawa. Abin da nake magana akai, menene manufar ƙirƙirar Pi Network? Ba fa ana son a ƙirƙire shi yadda Bitcoin ya koma haka ake so ya koma ba. Ba ina nufin ɓangaren daraja ba. Daraja ko ya fi Bitcoin ba na matsala bane ba. A'a, shi son aka ya zama kuɗi wa yadda ka san naira wagga a Najeriya ya zama naira, ya zama to shi ma Pi a matsayin abin da ake sayayya da shi. Kawai shi ake so ha. Wanda Bitcoin ana wannan da shi, amma kuma ya zama asset. Za ka ga mutum yanzu ga sunan Binance, Coinbase da sauransu, Remitano da sauransu, suna nan platform ɗin da ake sayan Bitcoin a saisuwa. Ba haka ake son Pi Network ya kasance ba. Idan haka Pi Network ya kasance, to matsala ma ne, ba haka ake so ba. Me yasa Bitcoin har yanzu kowa da kowa bai mallake shi ba? Ai wannan matsala ita ce ta kawo wannan. Da haka yana da kyau ku fahimta cewa ba wai haka ake so ya koma ba. Ku masu saisuwa ku bar saisuwa, masu saye ku daina saye. Abin da ya kamata a mai da shi kuɗi. Yanzu kawai misali, zaka tashi ka tafi ka ce akwai tumatur? Eh, akwai tumatur. Do Allah ban tumatur na ₦100, sai in baka ₦200, sai ka bani canji. Haka ake so Pi Network ya kasance. Shi ba magana saisuwa bane ba. Kamar yanzu in taso in ce maka, do Allah ka sai san min ₦1000 ɗinka. Ka san dai ina ce maka sai san min ₦1000, zaka ce kai, amma mutumin nan bai da hankali. To akan in ka fahimci wannan, to haka ya kamata ka fahimta akan Pi Network. Pi Network ba wai asset ne na saisuwa ba. A'a, shi token ne, coins ne da zaka amfani da shi ka yi sayayya. Idan har Bitcoin an mai da shi haka, to kada ku bari, kada mu bari shi wannan Pi Network a mai da shi haka. To kuma kusan yadda malamai suka yi bayani cewa matuƙar abu, wato wani abu aka ɗauke shi kuɗi, aka yadda kuɗi ne, to babu shakka wannan abin ya halatta ya amfani da shi a matsayin kuɗi, ba wanda zai inkarin wannan. Duk da malamai sun yi ta maganganu, wasu sun sassaɓa, amma dai kamar yadda ni ji da Dr. Bashir Ali Umar a Kano yake bayani, kuma na gamsu da bayaninsa akan wannan. Saboda haka abin da nake so na ce, wannan ya zama kuɗi, ya zama kuɗi wanda za a sayayya da shi, ba wai ka zo in saye ba in baka kuɗi ba. Da haka kawai abin da za ka yi shine kai ka aminta kuɗi ne, ni ne a aminta kuɗi ne, ka sai san mini in sai san maka. Duk gaba ɗayan mu yanzu a Najeriya, entirely Najeriya, idan muka yi haƙura, muka haƙura, muka ce mun yadda Pi Network ya zama kuɗi, to wallahi ma sai an rage kashe naira. Sai dai ka kai ma tsohuwa naira ko tsoho naira, saboda mi shi bai da wayar da shika tafawa, ko shi in ba wanda ɗan shiga zamani ba. Da haka abin da zan